Majalisar Dattawa ta amince da ƙudurin da wato Ahmad Bola Tinubu ya gabatar mata a gabanta, wato na wato a ciwo bashin naira biliyan 500 domin a baiwa wato al'ummar Najeriya, wasu daga cikin kamar mutum miliyan 12, inda aka ɗauki wannan matakin kai tsaye. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tun dai Ahmad Bola Tinubu ya aika wa majalisar dattawa, inda ya ce wato yana buƙatar wato a bashi damar da zai ranto dala biliyan 500 domin wato a rage raɗaɗin talauci da al'umma ke fama da shi a Najeriya. Tuni dai aka ɗauko wannan tsarin na cewa za a ba mutum miliyan 12 su ne za su ci gajiyar wannan wato tallafi da za a bada, inda ake ganin cewa ko shugaba Muhammadu Buhari ya ɗauki wannan ƙudurin, to amma sai dai bai yi wani tasiri na a zo a gani ba. Tuni dai ake ganin cewa wannan mataki da wato Ahmad Bola Tinubu ke so ya ɗauka na rage raɗaɗin talauci da ake fama da shi a cikin ƙasar, ana ganin ko in kula da wannan ɓangaren, domin kuwa ana ganin cewa wannan matakin da Ahmad Bola Tinubu ya ɗauka mai kyau ne. To amma sai dai tsarin da aka ɗauko za a ci gaba da gabatar da shi a wannan ɓangaren, ana ganin hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Idan aka yi duba da irin mutanen da ake cewa za a ɗauki kuɗin a basu, wato ana cewa mutum miliyan 12 ne za a bada a Najeriya. Idan kuma aka yi duba da cewa adadin mutanen da ke cikin Najeriya ya kai miliyan 150, shi yasa ake ganin cewa idan an bada ma wannan tallafin ba lallai ba ne ya yi wani tasiri. Tuni dai wasu suke ta tofa albarkacin bakin su kama daga social media wato a wannan lokaci. Ana dai kallon cewa wannan matakin da Ahmad Bola Tinubu yake so ya ɗauka ya bada na rage raɗaɗin talauci da ake fama da shi a Najeriya, ana ganin cewa wato a wannan ɓangaren wato ya yi taimakon da ya kamata a yaba masa. To amma sai dai tallafin ne ake ganin cewa ya yi kaɗan, kamar yadda ake ganin yawan adadin 'yan Najeriya ya kai mutum miliyan 150, kuma daga cikin mutum miliyan 12 ne za su ci gajiyar wannan tallafi da zai ɗauka ya bada. Shi yasa ake ganin cewa tallafin ba lallai ba ne ya yi wani tasiri na a zo a gani ba. Ko a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ana ganin cewa ya ɗauki irin waɗannan matakai, musamman idan aka yi duba da irin yadda ya ba da tallafi na 5,000 5,000. To amma sai dai tallafin bai wato ishi 'yan ƙasar ba, domin kuwa a wancan lokacin ana wasu ma na kallon cewa ba a ɗauki wannan tallafin an bada ba. Idan aka yi duba da yanayin yawan 'yan Najeriya, tuni dai wasu ke ganin cewa idan har ana so wato irin wa'annan tallafin su riƙa zuwa wajejen hannun talakawa ga waɗanda ake mabuƙatan, ana ganin cewa sai an ɗauki tsarin wato ɓangaren a ce mutum kamar in ana da mutum miliyan 150, sai an ɗauki kamar mutum miliyan 80 ko miliyan 100, sannan ake ganin cewa saƙon zai iya isa ga inda ake buƙata. To amma yanzu ana kallon cewa wannan tsarin da Ahmad Bola Tinubu yake so ya yi amfani da shi ba lallai ba ne matakin ya yi abin a zo a gani. Tuni dai shugaba wato Ahmad Bola Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, ke so ya kawo wato ƙudurin da za a samu sauƙin rayuwa, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda ya yi wani bayani inda yake cewa ya lura da cewa a ƙasar nan akwai talauci a cikin ƙasar nan, inda ya ce kuma za a ɗauki matakin magance shi. Sai dai ana ganin matakin da Ahmad Bola Tinubu ya ɗauka a wannan lokacin, hakan ka iya kawo naƙasu idan aka yi duba da irin yadda wato al'umma ke da yawa a cikin ƙasar. Ana ganin tallafin ko da an ba da shi ba wani tasiri zai yi ba. Sai dai wasu kuma na ganin cewa a ɗauka a bada wato yana da alfanu. Tuni dai aka kasafa kuɗin ga mutum miliyan 12, wato miliyan 12, inda aka raba kuɗin ake ganin cewa idan an ce za a ba da tallafin zai kama kowane mutum zai samu naira 8,000 8,000. Idan aka yi duba da yanayin yadda ya ce cewa zai ba da tsarin, idan aka yi duba da yadda aka ce wato za a kai wata 6 ne ana ba da wannan tsarin, shi yasa da aka lissafa ake ganin cewa duk a wata, idan aka ce duk a wata za a ɗauka a bada, to kowane mutum zai samu naira 8,000 8,000 ne a duk wata. Sai dai ana ganin cewa akwai kurakurai akan wannan mataki da Ahmad Bola Tinubu zai ɗauka, musamman ma dai majalisa ita ta riga ta amince da cewa ya ciyo wannan bashi. Tuni dai ake ganin cewa Ahmad Bola Tinubu ya yi hakan ne don a samu sauƙin rayuwa. To amma sai dai tsarin da za a biyo wato saƙon ya iso ga al'umma.
Shi ne babban abin da ke ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, domin kuwa ko Shugaba Muhammadu Buhari da ya ba da, an samu tarin kurakurai a wannan ɓangaren. Shi yasa ake ganin cewa akwai matsalolin da wato in ba an ɗauki mataki tun farko a wannan lokacin ba, ba lallai ba ne a ce saƙon ya isa ga al'ummar da ake buƙata. Sai dai ana ta tofa albarkacin baki, kama daga sashin muhawara na social media, tun daga Facebook da TikTok da sauran ma social media da ake gabatar da labarai. Ana ta tofa albarkacin baki a wannan kalaman da wato shugaban ƙasa ya yi na ƙudurin wato ba da wannan tallafi. Sai dai ana ganin cewa ba lallai ba ne a samu wannan tallafi kai tsaye ga kowa. Idan aka yi duba da irin mutanen da aka ce za su samu wannan tallafi, ana maganar mutum miliyan 12 ne za su samu wannan tallafi. Idan aka auna da mutanen da ke cikin Najeriya, a yanzu dai adadin mutanen Najeriya zai kai mutum miliyan 150, wanda ake ganin cewa wannan saƙo ba lallai ba ne ya isa ga waɗanda ake tunani. Tuni dai ake ganin cewa ko da an ɗauko irin wannan tallafin ana cewa za a ba talakawa, tuni dai ake ganin cewa wasu ne kawai masu faɗa a ji su kaɗai ke iya amfana da wannan wato tallafi, domin kuwa yawanci ba a bibiya balantana a tabbatar da ya je hannun ga waɗanda ake buƙata. Shi yasa ake ganin cewa a wannan ɓangaren akwai kurakurai. Ana ganin dai Ahmad Bola Tinubu ka iya kawo sauye-sauye. Tuni dai tun bayan hawan shi wannan mulki ake ganin cewa Ahmad Bola Tinubu ya kawo wasu sauye-sauye wa'inda ake masa fatan alkhairi a kai. Tuni dai aka ci gaba da yi ma shugaban fatan alkhairi, inda ake ganin cewa wato ya ɗauko wasu matakai waɗanda ake ganin cewa zai iya gyara Najeriya. Sai dai ana ganin cewa wato wannan ƙalubale ne wanda ya biyo baya. Tuni dai bayan hawan shi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, matsalolin da suka fara taso ma ƙasar Najeriya tun bayan da ya ce ya janye tallafin man fetur, al'umma suka shiga cikin taitayinsu, musamman ma aka shiga cikin halin ha'ula'i, wanda kuma tsadar kayan masarufi ta ƙara ƙaruwa, musamman ma a wasu yankunan ana saida wato buhun masara ne daga naira 42,000, wasu gurin kuma ana saida shi naira 40,000 ne, wasu gurin kuma ana saida su 43,000 har ma 45,000, inda mudu wato kwano wanda ake magana akan tiya, inda shi kuma ya kai matakin da ake saida shi a wasu wuraren naira 1,000, wasu wuraren kuma 1,100, wasu wuraren kuma 1,000 da naira 50, wanda ake ganin cewa wannan wani babban ƙalubale ne wanda shugaban ya kamata ya ɗauki mataki. Tuni dai ake ganin cewa wannan matakan su ne ya dace a ce Ahmad Bola Tinubu ya ɗauka tun farko, domin kuwa tun bayan janye tallafinsa al'umma suke cikin wani yanayi. Tuni kuma dama an sanar da cewa a ɓangaren depot wato an samu sauƙin wato man fetur, to amma sai dai har yanzu wato man fetur ɗin ba a sauke shi ba ga wajejen inda ga masayan shi, wato dillalansa. Har yanzu su ba su sauke wannan man fetur ɗin ba, domin kuwa har yanzu farashin da suke sai da shi har yanzu shine suke saidawa, wanda hakan ya sa har yanzu ake ganin cewa kayan masarufi suna da tsada. Tafiye-tafiye da kuma zuwe da ziyara kuma yanzu sun zama abun wahala, domin kuwa yanzu ba kowa ke iya yin tafiye-tafiye ba. Idan aka yi duba da gurin da za ka iya tafiya a 5,000 ko kuma 1,500 ko naira 1,000 ko kuma 700, yanzu tafiyar da za ka yi ta naira 700 yanzu ta koma naira 1,200 ko kuma da 300. A wasu wuraren ma za ka ji abin ya fi wannan farashin, wanda ake ganin cewa akwai kurakurai akan wannan ɓangarorin, wanda ake ganin shugaban ya kamata ya miƙe tsaye domin ya gyara a wannan ɓangaren. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka, sai kuma mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.